Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Amurka ta amince ta sayarwa da Najeriya jiragen saman yaƙi domin yaƙi da Boko Haram. Shugaba Trump na fuskantar wata matsin lamba bayan da wani kwamitin masana shari'a ke nazarin zargin haɗa baki da Rasha don ya zama shugaban ƙasa. Mutane da dama dai na ganin gyaran mota aiki ne na maza, za mu ga wasu mata biyu 'yan ƙasar Senegal da ke yin wannan sana'a ta kanikanci. Rahotanni sun ce fadar White House ta amince da wata yarjejeniya ta sayarwa da Najeriya jiragen yaƙi da kuɗin su zai kai dala miliyan 600 domin yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta nemi amincewar majalisar dokokin ƙasar kan wannan shiri. A yanzu dai majalisar na da wa'adin kwanaki 30 na ta amince ko ta dakatar da shirin. A waje guda kuma, wasu 'yan ƙunar baƙin wake uku sun tayar da bama-baman da suka yi jigida da su a garin Molai a yau, lokacin da suka yi yunkurin kai hari asibitin koyarwa na garin da ke wajen wato Maidugurin jihar Borno. Yusuf ya kasai daga Abuja na ɗauke da ƙarin bayani.
Yarjejeniyar ta ƙunshi sayarwa Najeriya jiragen yaƙi 12 da kayan gyaran su da wasu kayayyakin yaƙin da kuma horar da sojojin Najeriya kan amfani da su waɗannan makaman da za a sayarwa Najeriya, wanda ake ganin sabon makamai ne da na zamani da za su taimaka wajen yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabas da ma kuma yaƙi da ƙungiyar IS mai da'awar kafa daular musulunci a Afirka ta Yamma. Hukumomin Amurka sun ce baya ga sayar da kayayyakin yaƙin, za kuma a horar da sojojin Najeriya kan kiyaye haƙƙin bil'adama a lokacin yaƙi da kuma yadda za a kai wa 'yan ta'adda hari hare-hare ko a far musu ba tare da an jikkata fararen hula ba. A lokacin da tsohon shugaban Amurka Barack Obama ke dabdabarin mulki dai, an dakatar da batun sayarwa Najeriya makaman saboda zargin cewa sojojin Najeriya suna take haƙƙin bil'adama a yaƙin da ake da ƙungiyar Boko Haram.
Donald Trump na fuskantar ƙarin matsin lamba game da zarge-zargen cewa Rasha na da hannu a zabensa a matsayin shugaban Amurka. Robert Mueller, mutumin da ke binciken wannan ikirari ne ya kafa wani kwamitin masana shari'a domin nazari akan shaidar zargin akwai wata alaƙa tsakanin iyalan Trump ɗin da mutane a Rasha. Amma ko a daren jiya shugaban Amurkan ya soki wannan ikirari. Ga Abdullahi Bello da ƙarin bayani.
A West Virginia a daren jiya, kamar shugaban na gwagwarmayar yaƙin neman zaɓe ne. To amma shi da shakikan magoya bayansa na fafutuka ne kan zarge-zargen cewar yaƙin neman zaɓensa a cikin watan Nuwamban bara ya haɗa baki tare da Rasha. A halin yanzu da yake kwamitin ƙwararru kan shari'ar ya soma aiki, binciken ya shiga wani sabon babi, sannan kuma shugaban kamar ko da yaushe na cikin yanayin fito na fito.
The Russia story.
Labarin Rasha wani abu ne da baki ɗayansa aka ƙirƙira. Wani dalili ne kawai na kaucewa kayan zaɓe mafi muni a tarihin siyasar Amurka. Haka kawai abun yake.
Kwamitin masana shari'ar na taro domin duba shaida a asirce a wannan ginin. Kwamiti ne dai na 'yan ƙasar Amurka. Aikinsu ba na yanke hukuncin an aikata laifi ko kuma ba a aikata shi ba. Za su iya kiran mutane su bayar da shaida ko kuma su buƙaci ganin takardun shaidar. Kuma dole ne su yanke hukunci kan ko akwai isasshiyar shaidar da ke nuna cewar tawagar yaƙin neman zaɓen Trump ta haɗa baki tare da Rasha da za ta kai ga gurfana gaban kotu. Tsohon shugaban hukumar binciken laifuka ta FBI Robert Mueller ne ya yanke shawarar kafa kwamitin ƙwararrun kan shari'ar. Matakin wani mataki ne na gaba a binciken da yake yi game da yaƙin neman zaɓen Mr. Trump. To amma ya nuna shaidar da aka tattaro kawo yanzu ta cancanci bincike na tsanaki. Kamar yadda kafofin watsa labarai na Amurka suka ce, tuni kwamitin ƙwararru kan shari'ar na son wani bayani game da wani taro tsakanin Donald Trump ƙarami da wani lauyan Rasha a cikin watan Yunin bara. Donald Trump ƙarami ya amsa cewar an masa alkawarin bayanan ɓatanci game da abokiyar hamayyar mahaifinsa Hillary Clinton, to amma ya ce bai samu ko ɗaya ba. Fadar shugaban Amurka ta ce ta goyi bayan duk wani mataki da zai hanzarta karasa binciken bisa adalci. A halin yanzu shugaban na hutu domin yin wasan golf. Kafofin watsa labarun Amurka da wuya su ɗauki hutu game da magana kan abin da ya faru kafin zaɓensa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 250 da suka hada da ƙananan yara 60 aka yi wa kisan ƙare dangi na ƙabilanci a yankin Kasai na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An shaidawa masu bincike cewa rundunonin tsaro da kuma masu gwagwarmaya da makamai da ke goyon bayan gwamnati su ne ke da alhakin kashe-kashen tsakanin watan Maris da kuma Yuni.
Jami'ai a Bangladesh sun ce mutane 70,000 ne suka rasa nayi a babban birnin ƙasar na Dhaka saboda sun kasa samun bizar zuwa Saudi Arabia domin gudanar da aikin hajjin bana. Gwamnatin ƙasar ta ce jinkirin ya auku ne saboda matakin da Saudiya ta ɗauka na ƙirƙiro da wata visa da za a yi ta hanyar intanet a bana. To dubban mutane ne a ƙasar Rwanda wato suka kada ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasar, inda shugaba mai ci Paul Kagame ke neman wani wa'adin mulkin. Ana sa ran samun sakamakon farko nan da tsakar dare a Rwandan, amma ana tsammanin Mr. Kagame ne zai lashe zaɓen. 'Yan takara biyu ne da yake kalubalantarsa. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
'Yan Ruwanda kusan miliyan 7 ne suka yi rijista domin kada ƙuri'a. Galibi ana sa ran za su goyi bayan shugaba Paul Kagame, wanda ake yaba masa dangane da bunƙasa tattalin arzikin Rwanda da kuma daƙile cin hanci da rashawa. Sauran 'yan takara a wannan zaɓe sun ce magoya bayansu sun fuskanci musgunawa a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Matsaloli ne na gudanarwa a inda wasu shugabannin yankuna ke takura mana, suna hana mutane zowa yaƙin neman zaɓenmu. Abin da yasa dole muka dakatar da yaƙin neman zaɓenmu, amma daga baya komai ya tafi lafiya.
Shugaba Kagame ya kasance kan karagar mulki tun shekara ta 2000, kuma mun kare haƙƙin bil'adama sun zarge shi da yin mulkin kama karya, inda yake murƙushe 'yan hamayya da kuma takurawa 'yan jarida. To amma magoya bayansa sun amince da sauya tsarin mulki a 2015, inda suka baiwa Mr. Kagame damar samun wani sabon wa'adin iko na shekara 7 a bana da kuma wasu shekaru biyar biyar sau biyu bayan nan. Rwanda dai ta samu ci gaba tun bayan kisan kare dangin 1994, inda ta zama ɗaya daga cikin alamun ci gaban Afirka. Wani nagartaccen zaɓe zai daddale zaman lumana da ake gani a ƙasar.
To sau da yawa dai ana bayyana Senegal da cewa ƙasa ce da mutane ke da walwala, amma duk da haka ƙasa ce ta gargajiya kuma mai ra'ayin 'yan mazan jiya. Abin da ya sa kenan lokacin da wata ƙungiyar mata ta yanke shawarar yin aikin maza na gyaran mota da kuma tukin taksi, hakan ya baiwa kowa mamaki. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Mace ce nan ke yin gyaran mota. A ganin Fatu Sila da Fatu Kamara waɗanda suka buɗe wurin gyaran mota a Dakar, haka ya kamata mace ta kasance kenan. Waɗannan mata biyu sun haɗu ne a makarantar koyon gyaran mota. Bayan sun kammala karatunsu kuma, sun shafe shekaru 7 suna sanin makamar aiki. Daga nan ne suka buɗe garejin Fatu da Fatu na gyaran marsandi shekaru 12 da suka wuce. Ba su taɓa nuna gazawa ba a aikin da ake makallo na maza ne.
Tun daga farko mun san ba abu mai sauƙi ba ne, amma yanzu aikin da namiji zai yi, mace ma za ta iya yi. A ƙarshe dai mutane za su maka shaida ne da abin da kake iya yi.
Fatu da Fatu dai sun ƙware ne wajen gyaran marsandi, amma kuma suna duba wasu nau'o'in motocin. Suna taɓa komai a jikin mota. Hakan ya sauya tunanin wasu maza da suke da shakku a kansu daga farko.
Da farko ina da shakku game da ingancin gyaran su, amma tun a ranar farko da na zo nan, na ga aikinsu mai kyau ne. Babu wani namiji da zai sake gyara mini mota nan gaba.
Kamar yadda lamarin yake a wasu sassan Afirka, a lokuta da yawa mata na shiga ana damawa da su a harkokin neman kuɗi daban-daban. A Senegal, Fatu da Fatu sun ce taken garejinsu shine duk abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya yin shi.
To a fagen wasanni, dan wasan da ya fi kowa tsada a duniya Neymar ya ce ya bar Barcelona zuwa Paris Saint-Germain ne saboda sabon kalubalen da yake nema, amma ba saboda dala ba. Dan wasan ƙasar Brazil din ya yi magana ne a karan farko bayan da aka kammala yarjejeniyar ta dala miliyan 220. Ya kuma bayyana cewa ya ɗauki wannan matakin ne duk da cewa mahaifinsa ya hana shi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.